Su a kara mana.
Gausalwara.
Cikar kamala a sa jamala tafiyar a kara gyara mana.
Gausalwara.
Nema nema wajen wani ka,
Kada abin nema haka haka nuna mana. Gausalwara.
Dukan mai gora da hidimarsa,
Kullum da muka yi ta yaye mana. Gausalwara.
Saboda alfarmar sayyidul wujudi, sai yabo da salati gausi a buɗe mana. Fatima matar Sayyidi Aliyu,
Wani ba ma san damuwa a kore mana. Gausalwara.
Sarki ya biya mu kwane bakin ruwa, ya raba da sanni shi ne zai sa zuwa, mai cutarwa da sanni shi zai zama garkuwa, mai gulma da hasadar mu fara tsayin rayuwa, alƙawarin san shi yake kore damuwa. Waye zai yi da kai ya kare kuma lafiya, don ya garkuwa nan ƙasar mu ta Najeriya, mun gaba nisa da duniya mu ta hawa ɗaya, sannan sun kawo manya manyan 'yan duniya, sai ya ɗauka mu an musu rayuwa. Mun sallama rayuwar mu.
Duk wanda ya samu sanda ya murna.
Kowa neman ka tallaka a tudu da kwari, domin mu da shehu ya zamo mana babban zani, neman yardar ka shehu yau shi zai kaddari, duk mai karya da kai a yau ya cika sasari.
Wallahi ya ce mutum zan ci.
وكل ما قد في رأيه مهبط وطالب الأمر باب لتبه ولسواك بهذا الأمر فراجي يا ربي إنني لا يزهون في دربي ويزعمون بأني لست في نادي إني كسبت في إبطال ما صنعوا وأنت ربي رجال الراجي. يا ربي وزلزلهم بوقعتي يكون تلقينهم بها وبراجي.
Ya mutabawu, ya mutabawu, ya hayawu, ya hamdawu, ya kudara'u, ya autadu, ya gausu, ya farfu,
Ya kisa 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 kisa.
Ya baban faira, ya baban faira.
Za a tashi in ba ku gyara nan ba, za a tashi.
Kare diyana da mata ya cikakken uba, ta san su kai ne suluki na da matan zama. Ba zan tsaya mini in ba kai ba duka cikin duniyar ga ya shiga na mai dore da kare ya baban faida. Dan kai kake ba da yanci na biɗa ai mini, a ba da yancin yabo kuma garkuwa kai mini. Kana ka girme ta hancin masu cuta mini, domin su san dai ina da uba irin na faɗa wani ma ya koma tara ta goma irin jiya ya baban faida. Tsanani da kunci da duk matsala a kore mini, yunwa kishirwa da mugun ji a ɗauke mini, kana a bashi tunani dufi a ƙara mini, biyan uwa na su huta kowane ya sake a cikin irin hidimar akara da babu riya. Baban faida. Hasbunallahu baban faida. Ya gashi yau sanka ya dawo ana yi mini, shari da harka da batanci ake ta mini, garin duloma a kowa ina ta harke mini, a zan tsaya mini in ba kai ba duk a cikin duniyar da ya ce hana mai kare da meriya ya baban faida. Hasbunallahu baban faida. Duk mai sarautar da ya yi nufin ya cuta mini, ko malami ko fakiri ko kuma rashin sani, ya san mu kai ne kawai, ya gamsu kai ka sani, a zalumai sun game baki suna tashi ne, da san ka yauci suke fatan su ba shi wuya, ya baban faida. Baban faida, hasbunallahu baban faida. Cikin sai an kai su shafar ambatan su duka, da lalakar rayuwa ta su kai kamar su haka, ka ɗauki hannun ka kan su muradu kai haka, halar muke nan ba za ta yi na gare ka duka, Allah shi kara kara gobe ka ya biya ya baban faida. Hasbunallahu baban faida. Ashe gari ka da faida shi ya haske sama, kana ya haske kasa duka muka san nima, wallahi faidar abu isa da cin rama, wani talati ka duk babbar suna tasiro, ya tana haihuwa a shiga ni na tafiya ya baban faida. Hasbunallahu baban faida. A sauƙaƙe mana komai an cire wahala, Bahama ya warware mana dukkanin matsala, ya ba mu Allah a sauƙaƙe ya yi je babala, da sassanin su mai shafar sanan duniya, balle a can ko suna da dubun dubun makiya, ya baban faida. Faida ne, ba zan ya gani ba a ɗayan faida ba. Ni dan faida ne, ba zan ya gani ba a ɗayan faida ba. Na sarkin nan da ya yi farko ya ƙarshe, ya wanda ya kage wani baye a sashe, shi ya yi wani ramuka na shi ya wani kushe, mai hikima in yaban da ban zamani ba. Yau ka karo dubin salati malakanka,
Bugar samuwa.
Gudun gaskarka, kai mai adadin yawan tajallin ramarka, sasa mai sanya shirin
Baban waye ba. Idan faila
Kabani kulawa wakili sharri ka tsare ni, ya janye ni da za a yi kai ta bani. Mana min ke da kai kan suka loda ni, kan wanda ba kai kamar su
ba kuma za ka yi ba. Ni ba zan ya kanka ba ne ni dan faila ne.
Ya sarkin aure a babbar hujjata, ya ce wa Tijani san kai shi ne darajata. Wake zan yi wa Shehu ko ta fahimta ta, wai shi ba a biɗa gare bai ba da ba.
Ni dan faila ne.
Ya ji kan faɗi mashalin musani na,
Hanyar shirya ba.
Ni dan faila ne.
Aikin barhama ne gaba ɗaya nuni ne. Komai kai shehu ya yi kyau kai koyi ne. In ya ce bar kaza kawai bari shari ne. Ban san gausi ba zai ki zancen gausi ba. Ni dan faila ne.
Sannan sun zamani cikar imani ne. In gausi babu tantama kafirci ne. Kaga batun shehu yan uwa inkari ne. In ba ni ba ashe ba za a yi shuka ba.
Ni dan faila ne.
Ka masoyi nake. Wasu na taho gidan alfarma nake. Idan ka ga dukkanin al'amari kake. Da duka idan ya zo sharewa kake. Mai nema idan ya zo miƙowa kake. Da matsala idan ya zo korewa kake. Da nasara gare ni ƙarshen zance kake. Ya ba ba faruwa tun farko kake. Ko ba faruwa ashe fararre kake. Ƙarshen ta gama gurin hutawa kake. Gaskiya kanka mai zartarwa kake. Kuɗin ji da ji da gani kurma nake. Da gani da ganka shehu makaho nake. Sani in ana gida bayarwa yake. Nausi in kace kaza kowa ko yake. Ba zai ce idan kace kai haka nan kake. Soyayyar kace ta sa wasu ila suke. Soyayya ta sa in zagi na ke. Ya ga mai yawa kan gaba ko na ke. Miji mai gani kaza ji dan kai nake. Soyayyar ka shehu ko na bukatu take. Kamar garkuwa da kai dan kai na riƙe. Mai kan ace muradin kowa kake. Kai da kai neman ɗauki nake. Masu rufin su mai da ni ta babbu suke. Masu kusan abin da na ce shirme suke. Masu fushi da ni akan katafakko suke. Ya cikin kashe wuce can lakarin nake. Ba canji cikin abin da na faro nake. Yadda Ubangiji ya so haka ma yake. Wasu ga ka gashi ya gina da kai suke. Na wai doka na gani dan kallo nake. Ka tarewa suke. In an bayyana ka har daura mutum suke. To lallai gare ka shewa duwai suke. Shehu kana gani magauta sara suke. Sai gurum saboda kai jibara suke. Shehu su na sani kayarwa kake. Mugunta da su lalacewa yake. Alkawarin yaban ka duk rinsi na riƙe. Na yado da baitukan ka zubawa nake. Ya bar hawa maka da san ka bida nake. Bare ma idan ya zo maka samu yake. Alfarma ka gamsu kowa yi mai kake. Da bawanka wanda kanka gudu na yake. Da suna iri iri shehu daban kake. Gausi bayyanar halitta daga kai take. Gausi ko da yaushe sai daga wuya kake. Zaton shehu mai faɗo boyewa ke. In an bayyana da dama raka suke. Zaki da zurfa da sunan komai kake. Saki ya zo guri rikewa ke. Ga wasu sun riƙe ka gausi wasu sun sake. Wasu sun bayyana da wasu boyewa suke. Ko ya ka ɗauki gausi ya ga yake. Ko ya ka kira shi to amsawa yake. Yau kowa gare ka neman matsaya yake. Kuma kowa gun ka neman ɗauki yake. Da ka ɓoye shehu ga ka fili kake. Da ka fara shehu ga ka ƙarshe kake. Sai shehu ne muradi nuni nake. Duri salati kubun sa muridi yake. Duri sa ta tumburi muridi yake. Duri Da zuciya ta zaɓe ka ta wadata, a sallama maka shi ne cikar fahimta, wadatuwa da bayanan ka ne wadata, imatuwa cikin san ka ne mota, a gane komai a jikin ka ne bajinta, ba makai ne ruhin jikin halitta, wuta ta san annabi kai ka ansa sata, ashe kawai matar ne ka ɗauki tuta, hakikanin suna mai wuyar fahimta, akwai bayanan da nake da so na furta, akan wata gaisi ginshikin sarauta, ashe da kai mara komai yake wadata, ashe da kai ni'imomi suke nemta, da tsaftatar gausi kawai ta yi sabata, da san ka cuta ta mai maganinta, da dangane daga kanan shi kamar wuta. Isar mazaje bai sarka aka santa, a san shi ya isa zancen sani a barta, hakikani yau shi ne hakikaninta, shi ne gaban jiya shi ne ya zo a gata, bakin sanin annabi kun sakar kafarta, ya san ma'aiki ne shehu ya sitirta, ka je ka duba bayanan saka yi bita, ka gane shi ne ya zamo abin fahimta, ka tsara komai a gidanka ya manyanta, da matsayi da shehu zai gajarta, ka nemi sosai dai wanda ya makanta, na wanda zai ja ta wanda ya kurmuta, cuta da zafin ƙaunar ka ya tsananta, yau rijiyar soyayyar kana shiginta, kura ta fairar ƙaunar ka mai dafanta, sakin wutar soyayya ya kona fata, Shiga ba wanda ke ganin ta, sai dai kawai ka ji ruhin ka a cikin ta. Kafin ta zo ni ne na je gidan ta, kafin ta zo guna ni na je gurin ta, kafin ta kama na radi na shige ta, kafin ta na ta ba a fahimta, ka kama gausi duk nasaba kamar ta, zace cikin hikima ne awon fahimta, da mai rawa da juyi maza da mata, na samu sirrin ƙaunar da ba kamar ta. Na zama nan zawara wa ziyata, da ba da sunan mabiyansa ya wahalta, da bibiyan kasanta yana galinta, yawon gari mai za a je a mota, a sanya kaya a jika sa cikinta, to Shehu shi ne injin da ke jikinta, shi ne direban da ke ta sarrafinta, ya zan yi in gane Shehu ta fahimta. Bayan kayan ka rubuta da ya rubuta, bayan da littattafai da ya rubuta, bayan gidan sai lamarin da ya gabata, shiru kawai ta kama gamar rufeta, wallahi dan fayyar Shehu ba ya sata, wallahi dan fayyar Shehu ba ya sata, wallahi dan fayyar Shehu ba ya sata. Kuɗin tuwa yayi zai tafi neman ta, kuɗin tuwa yayi zai tafi neman ta, kuɗin tuwa yayi zai tafi neman ta, amma a yau wasu sun ji ana ta furta, batu akan fayyar hada halinta, magayyata ne ba sa mabiyanta, almajirin Shehu an san shi ne da tsafta, da ban tafarkin daidai da ya gwamnata, Allah saboda sarfa da ma da kanta, masirkan da ka ɓoye a mai gidanta, ka kore yan shirme da irin su barta, ka tabbatar da masoyan ƙwarai cikinta, shiru ashe ba tsoro ba ne cikinta. Ki ƙyale ƙarya ga gaskiya mu bita, Allah abokan nan za mu bar biyarta, mu yawan za mu iya Shehu kai mu bauta, mu sai da sallah mu zuwa mu sa cikinta, mu daina jayayya mu bi magabata. Sarkin sartattu da kai maza ke sarki, sammako a cikin san kashi ya sa wasu latti, sabulun wankin zuciya idan kai datti, yan uwa ga hutu ta zama lahuti, ga hakikar malakuta a cikin jabaruti, Shehu kai ne na so ki samuwar maluti, Shehu kai ne dungun wato cikin jimlati, masu zance na makai ka sa masu sauti, ga tajallin suna cikin tajallin zati, ga sifofi su dangare cikin siffati, sakin lahi da kai aka yi wa kowa kanti, masu harkoki ma da kai suke harkati, ga abin mamaki sakan ya koma datti, babu shakkar mu kaɗe ga komuna kan titi, tattara ya ne cikin kudurati, Shehu halin ƙaunar ka ya zamo halati, ga siloki a cikin ka ya zamo jazabati, ga kamar abadiya kadaituwar azalati, shimfiɗar shari'a zan dukan cikin taurati, bayyanar farko a gari ta jallin zati, koyuwar gaibar lokacin ka ne aukati, an ya gausi waye ya tattare daraja ce, ni yabon masu yabo ana kamar wace baiti, masu neman su sane ka sun riga sun lati, masu yin dawa sun shige cikin hujubati, masu dogon nasaba da kai suka yi miƙati, Shehu kai ne gaibul kuyo ta zancen koti, malamai yawa cikin ka ne suke jazabati, zakirai na zikiri da kai cikin zikirati, zakirai yau sun rikice cikin hidimati, tabbatar abadiya tana cikin azalati, ya abin neman talibai maɓuyar zati, kai kake taimakon shewa cikin abayati, ya yi jabir azam ya yi hujubati, Shehu kai ne sirri da ra'ayi Kai da dumbu sirri da kai ya samu Haskakar alfaza ya fi jallin zati, kai ka san annabi kai kadai kake masa baiti,
Khairati. Sabati. Sannan wani hayyi ya min ado gaya ce.
Lafiya a dan masarati, ko ka ce taka lafiya a dan masarati, ko ka ce taka lafiya.
Malam ba zai ki amsa sunan malam ba, sarki ba zai ki takama da sarauta ba, shi ba sadauki
ba zai ki nuna bajinta ba,
zafin nema ba za ya kawo samu ba. Nafsi nafsi ne.
Domin hujja ne,
Ga Shehu ba za a ce wa kowa shehi ba.
Cewa ikon saboda kusar da shari'a ba, ga abadiya zahiri ba ta goye ba, ga abadiyar saman wani ba ta canza ba.
Aikin aiki ne.
Zancen sirri ne, shi Shehu bayan uwa ba zai san ka sani ba, ba ya faɗan idan ba ba ke shara ba, ya bai bulge ba nan ya yi mulki ba, ya nurin nuri tun ba a yi annuri ba.
Shi ne haya ne.
Babban sura ne, sunansa ba za ya sa ka gane siffa ba, siffarsa ba za ta sa ka gane zatin ba,
Sunan harafi ba za a kowa gaban kashe ku bai
mai tawili ba, muridi ba, ikon Allah ne, sirrin ikon ne, shi ba fili ba ne ba ba kuya ne ba,
Shi kuma ba dan adam
ba ba aljan ne ba, ba ba fasuluki ba,
shi kuma ba jazzaba shi ba tarbiyya ba ne ba ba tarbiyya ba.
Sunan siffa ne,
Wallahi ne, zancen sarka ne. Soyayya ba da kai ba zan mata dalili ba. Ba da dalili nake ba ko hujja ba. Ba dan a gani nake ba ko a yaba ba. Ban so ka saboda duniya da kiyama ba. Sabon yanki ne ko kafiya ne. Duk wanda ya so ka shehu ba zai taɓe ba. Duk wanda ya ƙi ka gaskiya bai dace ba. Wanda ya rago ka ko ba zai kira bauta ba. Kowa kai ne ka bashi ba zan ware ba. Kyauta hali ne, mai yin kari ne. Ba ba ne yake nufin ka gane ba. Ba kuma kunne ba ne yake jin magana ba. Ba baki ne yake fitar da bayani ba. Al'amarin Shehu ne ba za a fahimta ba. Kuma shaida ne, ni ma shaida. Ya Allah ba da iya kayyau, kai mana maganin abin da ya dame mu, kai mana garkuwa a dukkan motsin mu, ka tsirrai da masu son su na ƙarshen mu, dan sirrin da ke cikin rayuwa ne. Mun yi ta rabbana mun bi mota, kuma mun zauci rabbana mun susuta, matsalar rayuwar mu yau mun kararta, mun ga saboda kai kaɗai ne kasanta, kai mana maganin ta dan Shehu Tijjani. Ya Allah kariya da kai wa Qur'ani, kai mana nisa ta sai kaunaini, ɗauke damuwar mu dan ta dame ni, dan musulmi da ayyukan Alƙur'ani, komai na fita a waƙar gabani. An tayar da hankalinmu da yayanmu, kuma an sanya firgici ga iyayenmu, har bacci yana shirin ya fi ƙarfinmu. To dan duban da kai ka dube mu, ya Allah ba ka rabban bayani. Cuta ce muna buƙatar da fahimta, Allah bai ƙasar ma yake kore ta, a cikin hanzari ka samu ga ƙarshen ta, amin da isa ta ummu hasanai. Ya Allah ka ne masu ɗaukar nauyin su, Allah sanya kaiwa a tunanin su, karɓe duk abin da ke hannayen su, ka tsiraitar da su a dukkan shanin su, don girma da martabar Alƙur'ani. Ya Allah sun hana mu zaune gidajenmu, Allah sun raba mu da iyalanmu, sun kota hankali na iyayenmu. Wata ƙarshen zubar da za su ga ƙarshen mu, amin da isa ta gausu zamani. Mata na gudu su bar yayayensu, yara na gudu su bar iyayensu, yayye na gudu su bar ƙannayensu, mata na gudu da kayan sakansu, abubuwan la ilaha anta rahmani. Ai sai suka je bikin su kwashe kayansa, bayan yin su gonakin dabbobinsa, a gaban daɗi ayan da mahaifinsa, matsugunan mu rabbana duk sun rusa, ka ji tausayin da isar Shehu Tijjani. Rayuwa tana da gazawanta, Allah bai isar Khadija da 'ya'yanta, dan sirrin da ke cikin jikokinta, domin hatimin nabi na annabta, da daga maganin siyaya ne. Domin zuciyar mu ya sauko fuska, share ruwan idon mu don sifofinka, don zatin ganin kaɗaitar sunanka, Allah bai isa da girman manzanka, ɗauke damuwar mu don Alƙur'ani. Dan sunan ka shugaba ya kiraye ka, dan girman mala'iku makusantanka, dan ranar da shugaba na ya ganka, domin sallamar su dan amsawarka, kai mai dariyar da kai wa Qur'ani. Ya Allah bai Abubakar As-Siddiqu, Allah bai sa ta Umar Faruku, dan sai wa ta Usman kan haku, Allah dan Ali Balil Fusaku, ka ji tausan mu dan hada ya rawani. Sai Boko Haram ka daƙile ƙarfinta, ka tsiraitar da masu goyon bayanta, ya Allah ka sa ƙasar mu ta daidaita, sa harkar tsaron ƙasar mu ta inganta, dan sirrin da ke cikin rayuwa ne. Don masu ruwan ƙasar ka sa masu tausan mu, sannan ƙara taimakon sojojin mu, daga yau kana ƙara jin kokawar mu, dan annabu dan Ibrahimu, magabatan mu ƙara sa musu imani. Domin muna shirin ya gagara ƙasar mu, ya Allah ya taimako ga manoman mu, kiwo na shirin gushewa ƙasar mu, matsalar na shirin ta daƙile cikin mu, ka ji tausan mu rabu Allah ka yake buƙata da buƙata. Dukkan damuwar ka samu ka kore ta. Yan cikin alwani. Tsoro ya fitar da mu a bayan mu. Gigi ta ka samu mai ta kamannin mu. In laifin mu ne ya zaɓi da yafe mu. Dan kalmi Allah shi ne ke zami. Wanda ya damuwa idan ka dame shi. Wanda ya kore nutsuwa ka kore shi. Wanda ya zama silar abin da ka ɗauke shi. Wanda ya zama silar hawaye kai yashi. Kai mana maganin siya almannani. Wasu na faruwa, wayansu suna tashi. Wasu ba sa fitar da zance sai nishi. Wasu sun fara ƙoƙarin karɓar bashi. Wasu sun fara kwanta har sun daga tashi. Zance ne nake isarwa ta bayani. To ya Allah, ka san ka tamu ka cece ta. Ya Allah, ka san ka tamu ka daidaita. Talakawan cikin ta kar mu wulaƙanta. Yaye matsalar tsaron nan a cikin ta. Don haddar mahaddatan alwani. To jama'a, ni ta addu'a kai ne bashi. Ni ta tawassuli da hasken mal'arshi. Annabi shugaban mu mai kyawun gashi. Wani ke zai sa zama ko ko tashi. Ba ka sai mu samu sauƙi zuwa ne. Ya zane rayuwa tana da bunƙasa. Masu aro da taimako yau sun kasa. Ƙoƙarin yunƙurin hakan sai ka fasa. Sai ki ga yana faɗa da mahaifinsa. Tarin damuwa da sama da sarwa ne. Ya Allah, saboda sai dai kaune ne. Dan girma da shaida bari tijani. Dan sirrin cikin jikin wasu zamani. Dan girman nabi sai sar shehani. Dan sirrin abibu dan ɗan Usmani.
Waye bayyana cikin wani hali ne, taka lafiya na wasu zamani, taka lafiya na wasu zamani, taka lafiya na wasu zamani, taka lafiya na wasu zamani.
Wanda ke tafiya baya bacci, na ji yunwa ina son abinci, nutsuwar rai tana kora kunci, kai nake so a daɗi da kwanci, sahibin sanariya. Sai da shehi yana ba da yanci, mai kawanci, arzikin san ka wallahi na ci, hasada ce take sa barci ba mu ba gari.
A lafiya shugaba
Shehi ƙaunar ka ta mamaye ni, sai da shehi yana haskaka ni, sai san ka ta lulluɓe ni, ya fito a cikin ne manuni sai na alfijiri. Mai isa shi ya ke kaiwa kuka,
Lafiya ɗan ajiku na sarka garkuwa.
Tare kan garkuwarka, yau cikin da'ira ba kamar ka sahibin gani. Na iya san da mai yalwa bambam, ban da kai sa.
Babu mai bani yau Mai jazubi cikin sanya ɗansan.
Na ji na sha ruwan sanadai ban babu alfahari. Gaisuwa dole ne a yi wa sarki.
Ai makiya sun yawa da mataki.
Kama mai kin miji Ba sallah idan babu sarki ga wuce da wuri.
Ba kulki.
Ka yi kishe ubili da buya.
A sanya mai yawa mai Ka riƙe san da baki da baya.
Da kaya. Gaskiya dole ta garba ƙarya bayyanar lamari. Sai dan ba da ba alawiya.
Ko da yaushe
Tana da buya.
In ka so dole kowa ya buya.
To ashe ma
Cikin shauka buya
shehi ka ci gari. Mai rabo shi yake son Komai buƙatar ya gano ya je gano.
ka na gano.
Sirrikan baɗini ne na ɗan tono. Martabobinsa ba wanda zai gano.
Dole sai haƙuri.
Da ɗan bare. Mai daidaita balaji duka karatu kabure. Sannan ni zuciyar murada ba dagire. Namijin ambato a Allah tsitsi da kashire. Zaki kawo wai kowa a ciki da ƙetare. To ka haske gida da daji da tudu da gangare. Riga sai tunar ciki da biyar ƙauni kafure. Baban mahadi kuya mai shafe kuskure. Ka shirya da digale ko birkin su ka cire. Mai zikiri iri ya na ci ku gagare. Sarkin arifai maza bai tafiya da daddare. Mai ba su jan zuba ba makaman su ka cire. Allah naka annabin naka ba ne ji kawure. Ai ka duka da zuciya a cikin duka ɓangare. Ka cika ruwa naziri da salati da zikiri. Nisa sanya san makotan barka wuce jini. Kai ka ciyar da marasa jijin nasu ya wure. Shawara zumi girar mai tuke kuce cire. Mai sa shure-shure sama ka kafi gaban dare. In ba kai ba shahuwa ke dukkan dukan tire. In ba kai ba shahuwa ne ke shirya bandare. In ba kai ba shahuwa ke ɗau babu dagire. In ba kai ba waye daidaita tudu da gangare. In ba kai ba waye hau kan karagar saya dare. In ba kai ba waye warware sirri warware. Shamsul arifi da bai da wasi da gangare. In harshe wuce ta sa duk sharri na ƙetare. Ashe ɗan kirki ba za ya raina iyaye ba. Idan haske ya fito duhu ba zai zo ba. Yawan surutu ba zai zamo halina ba. Idan sarki ba zama wurin yin wasa ba. Ba san ba za ya zama dole mugunta ba. Talauci ba za ya zama don mawadaci ba. Wulaƙanci bai zama abin san mako ba. Da Allah muka dogaro ba wai da mutane ba. Gidan Allah bai zama abin turewa ba. Zamani ya rudar da mu ba zai ke fitarwa ba. Batun farko bai zama bayanin ƙarshe ba. Hasada ci mu masu yi ba su yi kyan ƙarshe ba. Masallaci bai zama gidan mafarauci ba. Magana ya zama uba ba zai gyara ruwa ba. Magana ce ne mai yawa ba za a fahimta ba. Rayuwa da yawa wasu sun wuce wasu ba su zo ba. Wani ya zama ɗan biri ba za ya ki barna ba. Ya abin kunya malamin ƙwarai ya tsari ruwa. An faɗi ka tunan duku ba a san mai tsoro ba. Dan mu za ni kilin ba za ni daina gasiru ba. Ya gamsin lahi ban faɗi dan fari ba. Wasu na zagi wasu na yabo ba a gani ba. Bijire sitira to ba za ya zama mabaraci ba. Babu gayya domin a sanna ko ba haka ne ba. Duniya ne ba mu zo ta don mu san holewa ba. Kuma wari ba zai karo da ɗan Hausawa ba. Masu cutarwa ba su samu rigar sawa ba. Masu batawa ba su ɗauki hanyar tsira ba. In muridi ba zai ado da yin shirkunta ba. Ba zai